Yana da nawa?
500,000.
500,000.
Amma akan cakulat ɗin.
Ok, shi 500 ɗin ya ba da shi don aure ko iya jarinsa kenan?
A ba jarinsa ba, yana da sana'a. Wannan dan yayi auren.
Ya ba da 500,000. Tana yin aure 500,000 a nan?
Tana yi a waɗansu wurare.
Tana yi?
Ma'ana mana hatsarin da yake nunawa.
Eh.
A yi kimar 500 ɗin, amma akan naira 500 na cakulat kuma ya yi fasikanci da yarinya.
To kun ji.
Shi ne ya fasikanci da ita? Eh.
Akan ta nemi cakula na 500.
Eh, cakulat ɗin 500 ba.
Eh. To wannan wato matashi ya faɗa abubuwa biyu masu mahimmanci, ɗaya mai kyau, ɗaya mara kyau. Shi sa muke gaya muku, ka koya wa ɗanka ilimi, ka koya masa sana'a, kai masa aure. Sannan na biyu ya nuna mana wani abu mara kyau, shine talauci da kwaɗayi da sakin yara a titi babu kulawa 'yan mata yakan jawo a lalata rayuwarsu. Yarinya ta zo ta nemi a bata 500 a yi lalata da ita. Ya ce ga 500,000, an ce ba za a ba shi aure 500 ba, amma kuma an je an yi lalata a kan naira 500. Tunda misali an ɗora ma yara alewa, ko an ɗora mata goro, ko an ɗora mata kaza, in bata siyar ba, duk wanda ya kawo wani abu ya bata za ta yadda. Kama sai babanta ya ce ai ba zai mata aure ba. So da haka in ana son a hana aure, to a hana lalata. In dai ka san ba za ka wa 'yarka aure ba, to kuma kai ƙoƙari ka tare ta kar ta faɗa lalata. Domin in lalata ta gabata kafin aure, to lalata nan bin mutum take yi. To shi yasa wannan matashi yana buƙatan ya zo Hizba. Dr. Yahuza, aiki ya same ka. Ka je ka samu wancan daktar. Ka san duk inda ya tsaya aka gan shi, to in yi magana za a saurara. Ka nemi iyayen wannan yaron kuma ka ga 500,000 ɗin nasa. In ma ba za su isa ba, ka nemi Excellency ya cika masa. Na nasa Excellency zai cika masa. So da aka kai, congratulation ango. Ko ina na ci ma Excellency albasa. Saboda haka ka ai kaga akwai wani ɗalibi waccan shekaran muku manta ba. Shekara 2 ne ko? Shekara 2 da ya wuce akwai wani ɗalibi da ya aiko da 500 nan. Ya ce, "Malam, ai min addu'a, ina neman admission a university ta Yobe, ai min addu'a Allah ya sa in samu." Excellency yana nan, ya ce a ce ya samu. To yanzu ya mun waya ɗalibin, ya ce yanzu ya shiga shekara ta uku, ya samu admission, ya yi shekara 2 a jami'a, yanzu ya shekara ta uku. Kuma ya ce wannan taimakon da aka yi masa yana nan a ransa, duk damar da Allah ya ba shi ma zai taimaki wani. To da aka kai mai aure mai 500 da aka yi ittifaki, kusan shubuhu ittifaki cewa 500 ba ta ishe ka aure ba. So da haka Excellency, insha Allah, saboda haka Excellency ya ce a gaya maka ka zo ka samu Hizba, a tantance ka, a tabbata ka cika sharaɗin aure, insha Allah za a sha biki.